Sallallahu alaihi shi dai sai dai ya ce wani ya kuskure, ba wanda zai ce shi ya yi kuskure. Shi dai ce shi kadai ne zai faɗa ya ce ba za a bi wani ba, amma shi ba za a ce ba za a bi shi ba. To wannan gaba tana da muhimmanci mu gane ta ya ku ƴan uwa. Walaysat al-isma ba'da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li ahad. Babu isma, wato rigan kariya, babu isma rigan kariya ga wani mutum ɗaya bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Fama min ahadin illa wa yusib wa yakhta. Babu wani mutum ɗaya face sai yana yin daidai, yana yin kuskure. Mahma balaga fi salah, duk yanda ya kai kololuwa wurin zama kirki, wattaqa ko wattuqa da tsoron Allah, wal ilmi, duk yanda ya kai kololuwa da ilimi, daktoro ne shi, irin ilimin mu na wannan zamani, kololuwan kenan a ce kai daktor ne, shine kololuwan ilimin mu a wannan rayuwa da muke a yau, ilimin takardu. Wazzud, duk yanda mutum ya kai ga gudun duniya, wal khashiya, duk yanda mutum ya kai kololuwa ga tsoron Allah, wal wara, da taka tsantsan, abinda ake ce mai tsantseni, duk yanda ka kai kololuwa ga wa'annan sifofi na kirki, sifofi na gari, to akwai maganan kada za a karɓa, akwai wanda za a yi. Shi yasa wannan abin shine babban abin da malam yake so ya shiga cikin zuciyar kowa. Ba wani mutum shafaffe da mai wanda za a ce wannan a'a ba za a yi magana a kansa ba, a'a komansa alkhairi ne, banda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in bayan shi. Malam ya ci gaba da cewa ma min ahadin illa wa yaqta, babu wani mutum face sai yana kuskure. Wa idza kana kadhalik, idan ko haka ne, ba wani mutum face sai yana kuskure, to fala yajizu an yaz'ama li ahadin annahu ma'sumun min al-khata. To babu ba, malam yace to tunda haka ne, ba zai taba halitta ga wani mutum ɗaya ba yayi tunani ko yayi da'awan cewa wani mutum masumi ne baya laifi. Ba sai ka fito da bakinka ka ce wani baya laifi ba, da zarar aka ce yayi laifi ka ji baka ji daɗi ba, to wannan shine aqidan da ke cikin zuciyanka cewa shi masumi ne. Da za ba sai ka faɗa ba ka ce wani masumi ne, in dai aka ce ga kuskuren shi kuma sabit kuskure ne, kai ko baka san ma kuskure bane, baka gano ba, sai ka ji damuwa bab a zuciyanka an ce wani yayi kuskure, to kai ɗin nan sufi ne kai, aqidanka ta sufanci, sufanci ke tare da zuciyanka. Naka ne in kai ɗalibin ilimi ne ana cewa wani yayi kuskure, in kai kana akan fitra, kana akan manhaji, sai ka yi ƙoƙarin tabbatar da kuskuren in za ka iya. Wannan haƙƙi ne na malamai, na masu ilimi. Ina kuskuren yake? In ba za ka iya ganowa ba, zo a nuna maka. Wannan shine addini, kuma shine wanda yake da zuciya salima. Amma da zaran ka fito kai taratsi, to kana gaya wa duniya, kana kuma sanar da Allah da ya halice ka cewa fa kai baka kan manhajin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kai tsaye. Ko da wani bai hukunta maka ba, ka hukunta kanka da kanka. Saboda me? Wanda kaɗai yake faɗi a yi shiru ba magana abi, ko an gane ko ba a gane ba, shine kaɗai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banda shi babu sura. Shi kaɗai ne za a ce in ya faɗi magana, in ma baka fahimta ba ka yadda dole, baka gano abin da yake nufi ba ka yadda. Amma banda shi sauran ma in baka gane ba sai ka ce baka gane ba, wallahi malam ƙara mana bayani, ban gane ba. Ko ka ce saboda ban gano ba ba zan bi ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake wajibi in ji malam ya kamata kowa ya sani. Malam ya ci gaba da cewa tun da lamarin ya zamo haka, ya ce wa iza kana kazalika wajaba alaina jami'an. To idan abin haka yake, sai malam ya ce to wajaba alaina jami'an, wajibi ne akan mu gabaki ɗaya an na'ruza ma yaquluhu ahlul ilm, mu bijiro da abin da malamai suke faɗa, wa ahlul fadli, manyan mutane masu daraja, wassalah, mutanen kirki, wa ahlul wilayati Allah azza wa jalla, waliyan Allah wanda muka riga muka sani bayan Allah masu bin sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda suke ahlus sunna na gaskiya, wanda suke akan minhaji. To dole ne mu dinga bijiro da maganganun su, an na'riduhu ala kitabillah, Mu dinga dora shi akan sikeli na littafin Allah wa ala sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, mu dinga dora maganganun su akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk yanda malami yake, in yana magana ka dinga kallon maganin da yake faɗi. Mutumin kirki ne, yana akan manhaji da aqida, amma rinka dora maganganun su akan wannan sikeli. Dole sai ka dinga wannan aiki. In baka yi ba kace kai a tabin shi haka, to wannan ma sufanci ne, sufanci ne. Shi yasa babu wata da'awa sunanta salafiyatun sufiyya, salafiyanci da sufanci babu wannan. Wannan da'awa ba ta ɗaukan kwaɗo, ba ta ɗaukan haɗa da mai kuke cewa doya da manja, in doya doya, in manja manja. Amma idan aka haɗa su wuri guda a kira su jollof, to wannan da'awa ba za ta karɓa ba, ba ta karɓan duk wata rigan da ba nata ba. Shi yasa wannan gaban ya zama wajibi gare mu, kowane malami yake magana mu ɗauki maganan shi mu dinga ɗora ta akan sikeli na Alƙur'ani da sunnan manzon Allah. Fama wafaqahuma, duk abin da ya dace da Alƙur'ani da sunna, fa ala ras wal ayn. Malam ya ce kai da kafa, zan fasara muna fa ala ras wal ayn, wai kai da kafa za mu bi ne kawai, mun ɗoka mun ɗora kawai kwabin. Wama la, duk abin da kuma ya bai dace da kitabu wa sunna ba, to fala, ba za mu yi aiki da shi ba. Wannan kuma kar ku manta da maganar da malam yayi, mahama kabura sha'nuhu wa ma ama azuma qadruhu. Duk yanda sunan shi yayi yawa, ai an san shi duniya, kai babba ne, yana da ɗalibai, yana da karatu, kowaye shi, tun daga sayyidina Abubakar shine nan ban farko in aka cire manzo Allah, har zuwa wanda zai zo ƙarshen waliyi na Allah da zai zo, wanda za a yi tashi alkiyama, wanda su shine ƙarshe in Allah ya san wanda yake zan ƙarshe, to sai an ɗora maganar shi akan kitabu wa sunna, kuma duk wanda bata dace ba sai an yadda ita. Wannan magana ya ce in dai bata dace ba to fala, ba za a yi aiki da ita. Yuraddu ala sahibi, za a yi raddi ga mai magana, a mayar masa da kansa, ma'a hifz makanatihi, tare da kiyaye mutuncinsa da girmansa, tunda shi mutumin wannan ana batun mutumin kirki ba, ana batun yana akan manhaji salimi, sai a kiyaye masa mutunci. A shekhi ne, babban mutum, malamin mu ne, amma a nan ya saba, a nan ya saba ma sunna. Wannan wajibi ne, tarbiyya ce diniya, mu kiyaye masa makanati ahli ilm, mu kiyaye wato matsayin malamai, kama sami'tum qabla kalima ce, kamar yadda kuka ji a can farko, sai mu kiyaye kadarinsa da mutuncinsa da komi. Shi mutum mai mutunci ne, mai juhudi ne, amma a nan ya saba ma tafiyan, amma a nan ya saba ma manzon Allah, amma a nan ya saba ma addini. Wannan wajibi ne. Wa ammal gulu, malam ya ce amma gulu, shishigi, azarbabi, wuce gona da iri, ya ce to wannan dai falaisa min haji ahli islam, wannan baya cikin manhajin musulmi. Wani mutum ya shafe wani malami da mai ya ce malam wani ya ce, to wai baya cikin tsarin musulunci kwata-kwata, ba musulunci ba ne. Wal iman, baya cikin tsarin muminai. Wa inna ma hadha min manahij al mukhalifin, da kaga wannan to manhaji ne na wanda suka sa'a manhajin magabata, manhaji ne na wanda suka sa'awa malaman farko magabata, manhaji ne da sa'a magabata. Malam wani ba a taɓa shi, malam wani irin sunan da yayi, irin girman da yayi, irin ƙoƙarin da yayi, irin kazan da yayi, irin kazan da yayi, shi yasa ba za a nuna kuskurensa ba. To wanda kaje ya fito ya faɗi wannan, ko ya ce baya tare da a faɗi kuskurensa, to yana cikin mukhalifina lil hadhihi al-aqida, li hadha al-manhaj, ya sa a wannan manhaji, ko da ko yana da awan shi ne. Yace bal min al-munharifin, ya ce bal ma kai shi yana cikin munharifin, yana cikin wanda suka kauce ma hanyar gaba ɗaya, yana cikin wanda suke munharifin. Yace min ghullati sufiyya wa rawafid, yana daga cikin aqida na wato masu azarbabi ko masu shishigi daga cikin sufaye da kuma 'yan shi'a, su ne rawafid. Wa man nahana, kuma wannan manhaji ne na wanda suka yi kwaikwayon su da waɗanda suke bin irin tafarkin su. Min gullatil muqallidin, wato su ma 'yan wuce gona da iri na takalidi, wanda za mu kira su da 'yan takalidi. Kuma nan fa 'yan uwa muna magana, kun san 'yan takalidin ma Ala aqsamihim wa anwa'i, akan kashe kasansu da nau'ukansu. Nan zancen da muke cikin gida muke magana, ba da kharij ba. Mun gane kenan ko? A cikin da'awan salafiya a samu yan takalidi. Dama takalidi fa yajuz, a wata fuska la yajuz. التقليد على البصيرة جائز، لكن التقليد الأعمى غير جائز. Takalidi akan basira, wane ya ce eh muna tare da shi kuma muna goyon bayan shi kuma muna tafi akan shi. Kamar jiya yadda na faɗa cewa abinda ɗan uwa yayi wanda ya zamo tashi hankali a wannan ƙasa, na ce wannan gaskiya ne, muna tare da shi akan wannan, ko muna kwaikwayonsa, mun yi takalidi da shi a wannan wurin, ko muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya azarta mu da yin irin nashi, saboda mi ala basira. Kuma nace fa kullu man khalafahu ala hadha al-amr, wannan qadiyya duk wanda ya saba masa fa laysa ala al-huda, ba akan shari'a ba ne, akan dai wannan qadiyya. Ba mai dalili a duniya, ba mai dalili. Yan uwantakan mu na addini ne, ba mu san juna ba, abinda kada ya hada mu addini. Garin mu ba guda ba, ba guda ba, wataƙila ma kabila ba guda ba, ƙasa ma ba guda ba, amma manhajin da yake guda ne, sai zukatan suka zama ɗaya, kuma dole maganar ma ta zama ɗaya. Da mu da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi, addinin mu ɗaya ne. Yanda Abubakar yayi addini radiyallahu anhu, haka ake son kai ma kai. Addinin da Allah ya sauka wa da sayyidina Abubakar ya bauta ma Allah har ya mutu, shine Allah ya sauka maka. Yanda ka san yanda yake daidai daidai, ba photocopy aka baka balle ka ce wancan original ne naka photocopy ne. A'a, nashin ne Allah ya baka. Shi yasa da zaran kuka ga wani abu an ce da akwai, yanzu babu, to na yanzu ne ba addini ba, ka guna masa. Irin na da din shine za a yi yanzu, shi za a yi gobe, shi za a yi har haɗu da Allah subhanahu wataala. Shi yasa da zaran kaga wata sallah ba irin tasu ba, to sallan nan kuskure ce, tasu ce daidai. In kaga azumi ba irin nasu ba, azumin ne kuskure, nasu ne daidai. Aure ma in ba irin nasu ba, to namu ne kuskure, nasu ne daidai. Sai mun yi nasu irin na da sannan muka dace da abin da Allah yake so ya da shi. Da wannan ne sai malam ya ci gaba da cewa da mu irin gullat al-muqallidin, wanda suke masu taqalidi, al-muta'assibin, masu ta'assibanci ga wani mutum. Sai kaga ka kama wani malamin ka. Wannan shine babban fitina da ke damu mu a yanzu. Wai shi salafiya ne, a kafa makaranta ko a kafa ko malami ya kafa majalisi, shikenan yan majalisin da suke bin shi, in ba shi ba duk wanda ya faɗi gaskiya ba gaskiya ba ne, ko kuma shi in ya faɗa babu kuskure a ciki. To wannan fa hanya ce ta sufaye, ba hanya ce ta magabata ba, baya cikin manhajin magabata. Da malam ya ce min gullatil muqallidina al muta'assibina li aqwalil mashayikh, wayanda suke ta'assubanci ga maganganun malamai wa a'immatihim da kuma shugabanninsu, alladhina kama zakara Shaykh al-islam Ibn Taymiyyah an ba'dihim, kamar yadda shehin musulunci Ibn Taymiyyah ya faɗa akan wasu daga ciki, illa sai yake cewa an yasila bihim al-hal ila an yasil illa an yasila bihim al-hal, har halin ya kai tunda daga dalili daga malamai, kowa na bin malamin. Da zaran aka taɓa malamin ka sai shikenan an taɓa Allah, an taɓa manzon Allah, an taɓa da'awa, an taɓa musulunci. Hankalin ka ya tashi, ka fito kana bara'a da ɗan uwanka na aƙida na addini saboda taɓa wani abunka. Sai malai ce to wannan halin yakan kai su ila annahu la yara annahu yaqa fi khata, har ya rinka ganin malamin shi baya fada mu kuskure min ayami imamihi, ko kuskure baya haɗuwa da malamin sa, wa yaslim lahu fi kulli ma yaqul, ya sallama ma malamin sa duk abin da yake faɗi ya ce ya ji. Dan Allah dukkaninmu wanda suka tashi suka tarar da ana da'awan, suka tashi suka samu da'awan sufanci, ai wannan shi muka sani mun gina. In shehu yayi magana baya kuskure. To a yau sai ka kwaso wannan rigar ka zo da ita cikin musulunci, a ba zai sharbi zai yi ba. A nan yan uwa malam sai yake cewa ya za'ama lahu ma ya za'am, sai ya gaya masa abin da yake raya masa. A nan sai nake tunatar da mu wani ibara cewa yana daga cikin abin da za mu yi ƙoƙari, kada mu yi wankan mahaukaci, kada mu yi wankan mahaukaci. Mun san wankan mahaukaci? Kayan shi na bola da ya je wanka ya ƙare, sai ya ɗauko wancan kayan na bola ya ɗora.
Sai ya ci gaba da tafiya. An yi wanka kenan? To ya za mu ce mun daina sufanci kuma sai mu ɗauko rigar sufaye mu shigo cikin salafiya?